Facebook ne, in saman TikTok ne, duk inda suke muna da wannan abubuwa da kan buɗe, muna da Zoom Zoom kinmu da komi da komi. Bulama Bukarti, in dai kana ji, ni Mustapha Albashir, ina so ka amshi kira akan wannan tambayoyi da kake so ka yi, wanda kake neman hujja, billahi lazi za a baka su.
Da Allah ƴan Nijar, ku yi tapotan live ɗin ga mina na sai an yi lallashin ku, ku yi tapotan live, ku yi tapotan live, ku yi share.
Ya amsa kira in dai kai ya ce cewa ni ba wani ba ne ba, a'a, ba zancen ba wani ba ne, kamar yadda zai kallo na ni ba wani ba ne a gare shi, shi ba wani gaban Cani. Bai kalli haka nan ba, ya kalli hujjoji ne. Ai Cani ne ya magana, shugaban ƙasa ne, ina Tinubu ko da Yarabanci ya yi magana sai an fassara. Cani kuma da ya zo yi magana ba zagin 'yan Najeriya ba ne, ba zagin Tinubu ne, bai zage gwamnatin Najeriya ba. Abubuwa ne gayi wanda in cewa mutane za su yi la'akari da su, yana neman maslaha ne yadda za a zamna lahiya cikin ƙasashen guda biyu. Duk abun da Najeriya ta yi mana lokacin da shugaba hafsan sojojinsu ya zo Nijeriya, an karɓe shi hannu biyu biyu, kuma an yi yarjejeniya ta tsaro da shi, ya samu tarbon da bai tunanin shi kanshi ya same shi ba. Cani kuma yau abubuwan nan da ya gai gaban interview inda aka mishi, yau inda bai da gaskiya ko bai da hujja a hannun shi, wallahi wallahi da yanzu maganar da ake su Alassane Ouattara da su Tinubu da su Talon da yanzu sun kai ƙarar shi gaban duniya. Kuma dole duniya ta hukunta shi, a kama shi, a ɗaure shi. Cani bai yi ƙarfin duniya ba. Amma babu cikinsu wanda ya yi magana, ya dai ga wata farar takarda na yawo ko ga wani karnan 'yan siyasa na maganganu gidajen 'yan jarida. Ina suke su wannan shugabannin? Ba su iya hitowa su kare kansu? Babu kotu ne ta duniya da za a kai Cani in yayi ma ƙasa ƙazahi? Ai ba ƙaramin magana ta yi ba, balle a ce shirme na.
Ce ba wani minister ne ba ko ba mu ne 'yan social media muka yi magana, shugaban ƙasa ne ya wakilci duk wani ɗan Nijar.
Shugaban ƙasa ne magana, mu mun yi magana 'yan Nijar muka ce in Cani ƙarya kai, dan Allah su kai ƙara ta yi. Ya zo ya amsi gayyata ƙarar da suka mishi, ko allin ne sai ya amshe ta. Kuma sai ya kawo hujjoji, in bai da hujjoji sai ya roƙe su gahara ko a ɗaure shi, ko a mai tara, ko a hukunta shi. Amma kai Rara saboda ayi magana akan shugaban Tinubu, ka wuto kana wasu maganganu wanda ɗan jarida wanda ke tambayar ka daban, kai abin da kake so ka gayi daban.
Aha, batun ƴan jarida. Yanzu shi ɗan jaridan nan da ya wannan magana, kaga kwanakin baya da tashi ɗauko ɗan Nijar yana son ya yi magana da shi, kaga bai nemo ɗan Nijar sai nemo wanda yake kare muradin Bazoum. Ku fahimta?
Eh, ba su nemowa. 'Yan jaridan nan su kansu suna ba da haɗin kai.
Saurara ka ji, saurara ka ji, masta.
Gazali Dauda ne ko mi sunan shi?
Gazali yake ko wane ne Gazali. Kaga
Eh, Gazali Abdu ne ko?
Eh, da ya tashi yin interview shi, sai ya tafi ya nemo wani daga cikin matasa wanda shi kullum suka gwamnatin Cani ne yake, kullum suka gwamnatin CSP ne yake, sai ce wai da shi zai interview. Bamu da ƴan bokon da za su iya kare muradun ƙasar mu wanda ba sha ɓangaren Cani, ba sha ɓangaren.
Kai, BBC na gaya maka wannan, ka bar ma zancen su da su DLC, wannan duka tashoshin jaridu ne masu kare muradun abin da wancan Yahudawan suke buƙata. Nan da wata 8 baya na yi magana da BBC, billahi lazi ko sallama ta ba su saka ba. Saboda maganganun da ne yin nan in suka sake su, su kamar ba ta gyara su. Ils sont contre.
Nan ni magana da abun ga RFI France. Magana ce na yi fa ga maganganun da ya kamata a ce sun ɗora, sai sun kasa wai magana ta minti 2 ko minti 3 suka ɗora. Ni ce ni Ba su gaba ɗaya.
ba su sawa.
Ni ne an
Eh, inda zuwa na kai kana cewa gwamnatin nan ta Nijar gwamnatin banza ne, sai su ɗauko wannan zance, ba su kallon mummunancin shi ko wani abu, ɗora shi za su ce daga bakin wani ɗan Nijar. Me in kai abun da ya zamto cewa kariya ce ko wasu hujjoji ne ka hudo game da ƙasarka, in dai akan wannan gwamnatoci ne, wallahi ba su saka su. Muna ƙara maimaitawa, Bulama Bukarti, ka amsa gayyata ta 'yan Nijar wanda suke magana a nan social media. Ka amsa.
Kuma in ma ba shi ba, in akwai wani, ba ma batun wai ƙya hauragiya kaza ka, a'a, ku sa lokaci, ku saka lokaci. Yanzu magana ce ake ta ƙasa da ƙasa. Magana ce ake ta ƙasa da ƙasa. Saka lokaci ko a ina ne, ko cikin BBC ne, ko cikin TikTok, ko mu za mu kare muradan ƙasar mu, kuma ku kare muradan ƙasar mu. Mu kare kowa.
Wannan gaskiya ne.
Amma ba magana ce ba ta faɗa da talakawan Nijar da talakawan Najeriya. Waɗannan duk ba ta shaye su ba.
Talakan Niger ba ruwansu, talakan Najeriya ba ruwansu. Matsala ce ta diplomasiya.
Maganar da ake yi a nan shine, Mustapha, ka fahimta. Kana ji na ko? Mustapha, wallahi al'azim, ka san Allah, wagga maganar tin, wagga maganar tin. Na rantse maka da billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai 'yan Niger da 'yan Najeriya ba mu yi taka tsantsan ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ta aifa muna abun da ɗan da bai da idanu. A maganganun da shi Abdurrahman Tchiani ya yi, akwai mutane a yankin, cikin ƙasar ku ne maganar take. Ya yi magana akan Chadi, ya yi magana akan Burkina Faso, akan Benin, ya yi magana akan Guinea. Me yasa su waɗannan ƙasashen har yanzu ba wanda ya ce ufan sai ɗan Najeriya? Kuma ɗan Najeriya ma ba ɗan kudu ba, ko ɗan Kalaba ba, ko ɗan Anambra ba, ko ɗan Akwa Ibom ba, ko ɗan Port Harcourt ba. A'a, ɗan Arewa, ɗan Katsina, ɗan Sokoto, ɗan Argungu, ɗan Kaduna, malam Bahaushen da kai a yanzu ma cikin familin ka inda aka ja kanan uwa, kanan uwa, kanan kaka, sai an samu cikin familin ka wanda ɗarme cikin daji. Kai ne zaka hitowa kana kare waɗannan muradan waɗannan 'yan demokrasiya ɗin. Duk wanda ɗan Zamfara, duk wanda ɗan Katsina, duk wanda ɗan Sokoto ya hito ya rantse mini da Allah, shi har yanzu ba a taɓa kai wa mahaifin shi, ƴan uwan shi ba, cikin zuri'ar shi mutum guda an kai mishi turke ba. Ni na rantse da billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wani jini na da an ka taɓa yi ma turke a Niger. Babu shi, kuma ba ma fatan wannan ranar ta zo. Sai sa kun kaga we are proud about our president, we are proud of our country, our country. On est fier d'être Nigérien. Tahiyat ala Niger. Dan ba komai, komai talaucin mu, shugabannin mu ba su bari ake ɗarme mu kamar tumaki ba.
Ai na ce maka sun ba 'yan Nijar amsa. Sun ba 'yan Nijar amsa, suka ce lakura 'yan Nijar ne.
To.
Ma'ana lakura 'yan Nijar ne, wuyata ta kore su. Tchiani ya yi muna aiki kenan.
Tchiani ya muna aiki.
Babu wurin zaman su Nijar.
Babu wurin zaman su Niger.
Ya muna aiki tun da fatattaka ce za ta sa ɗan ta'adda ya gudu ya bar mazamnin shi.
Ba zaman lahiya ba ne ba yake sa. Ai ba.
Sannan maganar da ka yi wannan ta 'yan bokon mu tana da matuƙar muhimmanci. 'Yan bokon mu, ƙasan nan in ta lalace taku ce, kuma in ta gyaru taku ce. Duk wani guntun turanci da za ku yi, wasu activist da gare mu da ba ku iya magana, ba ku iya nuna kishin ƙasa, sai a hidda miliyan 30 an ce ga suna abinci ne ko na mai ne, sannan za ku iya hitowa ku yi. To wannan bai cikin kishin ƙasa. Cikin ku babu wanda bai da waya, dukkan su ga sanan suna nan zube cikin Yamai. Activist wanda gare mu, kama da su Abdurrahman, su wane ne, su wane ne, su wane ne, mun fi activist sun yi guda 30 ko guda 60. Turanci babu kala wanda ba su shi, tarihin Najeriya, tarihin Nijar, ba wanda ba su da. Amma sun ja bakin su sun yi shiru. Yau inda Tchiani hidduwa na ya ce za a taro iskadiri ga miliyan 10 a daha mutane abinci, da yanzu ka gani su yi layi bakin kowar shugaban ƙasa.
Labu sani.
Wannan bai cikin kishin ƙasa. Ku sa kuɗin ku kamun wasu kuɗi su shigo ku. In kishin ƙasa za ka yi, ka daina tunanin me za ka samu, me za ka rasa. Wannan ba kishin ƙasa ba ne, kasuwanci ne. Kowane yana so ya ba da jika 100 dai ya samu jika 200. Wasu sun ba da jika 50 cikin gidauniya, wai har magana suke har yanzu su ba su ga komi ba. Kun ba da ne adashe ce. Ku yi to 'yan jami'o'inmu da suke Nijar da wanda suke waje, ku hudda kumiya ku zo, ku ɗauko wayoyinku, in ba ku iya buɗe baki ku kalli kyamara, rubutu ma yana yi. Ku rubuta da yaren Hausa, ku rubuta da yaren Turanci, gashi nan yana yawo. Ba ku jin kuma yau 'yan biɗa 'yan ƙwadugo ne ke magana akan Nijar saman social media.
A'a.
Kowane ya sa hannu aljihu kawai shi ya sha kwastim.
Da wannan sandar ce ake bugun mu, ake nuna cewa tunda kaga dai Habibu ba a cewa Dr. Habibu, ba a cewa Professor Mustapha. Amma maganganun da muke yi, ba wani dokta duk duniya, ba wani professor duk duniya, in dai yaren Hausa ne za a yi ko Larabci, cikin waɗanga yaran babu uban da ban iya zama da shi. Ka kama daga in wane ne duniya dai banda Allah babu sarki, to a ce dai ɗan adam ne, wallahi babu uban da babu iya magana da shi. Mene ne magana ce?
Ga wata nan ta ce ita ma ni ma ɗaya ce daga cikinsu, amma wallahi ba ni da hanyar magana shi yasa. Akwai hanyar da ta wuce Facebook?
Kana ji na?
Haba.
Ku saurara da kyawu. Ni ɗarmun kaina a nan shine, na tura wannan abun cikin wata group da dukkan 'yan boko ne akwai, da ni da ɗan gaske ɗaya na a ciki, sai Ismu Yaro, wadda an kai manifestation nan. Daga lauyoyi ne sai doktoci sai injiniyoyi sai banki da suke nan Faransa. Na tambaye su na ce, "Malakum, malakum, menene yake damun ku? In ma ba ku iyawa ba, to ku yo mana dogon text. Mu ta inda muka gane turancin mu ya kai, mun ka gane, mun ka gane. Wanda ba mu gane ba, mu ta mu translation. In akwai ƙarin bayani, ku kira ko da appel conférence ne, ku fahimtar da ƴan Niger cikin halin da ake. Sun musa ku kai ga kunan duka ta faɗo kanku." Amma kuna nan ƴan Niger, duk in aka ce za a ataken Niger, kowa sai ya ja bakin shi. On parle pas ici, ba mu nan ga magana wai akan wai batun wani parti politique ko wani. Non, Tchiani, kana so baka so mutum, sunan Tchiani président ɗinka. Kamar yadda kana so baka so sunan Bazoum ancien président ɗinka, kamar yadda kana so baka so sunan Mahamadou Issoufou ancien président ɗinka, hakan gani za ku hankuri akan wannan abu. Tchiani in Allah ga damar ganin ƙarshen shi a yau, Allah zai sa ƙarshen shi. Amma a yau ba mu da wani shugaban ƙasar da kuke mana Tchiani. Ba ka samu kuro wajen sun tafi. Donc, maganar da ake ta yi a nan ita ce, su Bulama Bukarti, za mu sake maimaitawa. Takardar gayyata ce ga ta fara kilik. In kuna ji, kuna ganin kuna iya gayyato Tchiani saman live ɗinku, to ga ɗan ɗan Tchiani, shi kan Tchiani masoyin Tchiani. Mu mun yarda Mustapha ya tai wakilci ƴan Niger. Na rantse da Allah da Bulama Bukarti da Mustapha su zamna. In dai Bulama Bukarti ya kada Mustapha, wallahi magana ta ƙare. Kar ku ce wai muna ririta Mustapha ne ko kuna ririta. Ni ban taɓa tunanin cewa wai mu mun fi kowa ba. Amma a daidai wagga gaba maganar da ake akan ƙasar mu. Akwai wani African wanda ya hau live ɗina kwanaki, ɗan Bagaruwa ne. Ya ba mu tarihin ina ne Lakurawa suka fara wannan sunan. Ana ce musu Lakurawan Magaji.